Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Ajaibi na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Musabiqul Layari inda yake ga wa Aqila cewa ya 'yar uwa Aqila, nan ne gidan boka nan guda biyu, Sakaradisa da Sakaraduna. Saboda haka ni yanzu zan yi wani siddabaru, zan juye zuwa kamannin sahabu bawan su. Zan yi musu magana, idan sun fito zan yaudarar da su da labaru na ƙarya, inda ta haka zan hilace su na saci jakankunan su. Saboda haka yanzu ke kuma da sauran bokayen nan ku aikata wani bokanci wanda za ku ɓoye kanku da duk sauran sadaukan nan da muke tare da su, ya zamto ba za su ganku ba. Haka na kuma da kun ga na ɗauke jakankunan nasu, to ku kuma sai ku yi gaggawa ku yi musu rubdugu da jihonsu da ƙofofin ɗauri na bokanci ku kama su. Ubangiji mai yadda ya so. Haka ko duk lamarin ya kasance kamar yadda Musabiqul Layari ya tsara ɗin, sai gashi sun kama bokayen nan biyu, Sakardisa da Sakarduna. Suka taso su gaba ɗaure cikin marurruka, suka kamo hanyar komowa Habasha. Nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Da zuwan su suka gurfanar da su gaban Maliku Saifi. Bokanya Akila tace, ya shugaban mu, ga makiyan naka nan mun kamo maka so kamar yadda ka umarce mu. A wannan lokaci Maliku Saifi ya musu godiya da jinjina bisa ga wannan cika umarni nasa da suka yi. Sannan kuma ya duba zuwa ga Sakardisa da Sakarduna suna gurfana ɗaure cikin marurruka, ya ce da su, ya ku waɗannan makiya nawa guda biyu, ku ne waɗanda kuka shagaltar da rayuwarku matuƙar zamani wajen yi min hasada da yi wa addinin musulunci zagon ƙasa. Yanzu gashi kun wanzu a hannuna, kuma ba makawa sai na hukunta ku bisa ga waɗannan munanan ayyuka da kuka wanzu matuƙar zamani kuna aikatawa. Na rantse da girman Ubangiji ba za ku kuɓuta daga kaifin takobina ba face da kalmar tsira, wadda ita ce kalmar shahada mai tantancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Malikun Saifi bai gushe ba, ya ci gaba da cewa, yanzu ina nufi gare ku da ku hannu gabarin bautar wuta da taurari, ku komo zuwa addinin gaskiya wanda shine bautar Ubangiji makaɗaici, wanda kuma shine addinin da duk taron nan muke kansa, domin shi ya zama tafarki madaidaici, kuma shi zai zama tafarkin kuɓutar ku daga kaifin takubban mu nan baki ɗaya. Duk wannan kalami nasa sai Sakaradisa ya ɗago kai ya dubi Maliku Saifi ce, kamar yadda ka faɗa ka kama mu, eh haƙiƙa mun yadda ka kama mu, to amma fa baka kama mu ta ƙarfin yaƙi ko bokanci ba, ka kama mu ne ta hanyar yaudara. Ka tura mutanen ka suka yaudari bayan mu suka kashe su, kuma mu ma suka zo mana ta siga yaudara suka sace jakankunan bokancin mu suka kama mu. Ka ku yaudara ba ta daga cikin ɗabi'ar manyan sarakuna dan neman biyayyar abokan gabansu. Yaudara ɗabi'a ce ta mutane masu rauni a cikin al'umma, waɗanda ba za su iya rinjaya abokan gabansu da ƙarfin takubba ko irin sana'a ta mu ta bokanci ba. Saboda haka yanzu kar kai tunanin wai zaka tarsa samu mu bi ra'ayinka, domin ku ba rinjayen mu kai ba, ka da yaudare mu ne kawai aka kama mu. In yaso yanzu ka aikata duk abin da ka ga dama gare mu, amma magana mu babauta wuta da tauraruwa zalo, wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba sam. Don wannan magana ta Sakaradisa sai ran Maliku sai ya matuƙa ɓaci bisa jin da ya zarge shi da yaudarar su, ba wai rinjaya su yi ba. Zuciyarsa ta harzuka, ya duba zuwa Sakaradisa ya ce, ku tsinannu, magana cewa ku ba za ku musulunta ba to shikenan. Magana yaudara kuma to ku sani cewa yaudara ba ta daga cikin ɗabi'ar musulmi. Saboda haka yanzu zan sa a ba ku jakankunan bokancin ku mu buga ni da ku. Na rantse da girman Ubangiji makaɗaici, duk da bokancin nan naku sai na yi dum kanku na sare kawunan ku baki ɗaya. A wannan lokaci Maliku Saifu ya juya ya duba zuwa bokanya Akila da nufin ta miƙa musu jakankunan nasu. Nan take bokanya Akila ta ɗauki jakankunan da nufin za ta miƙa su ga Sakardisa da Sakaraduna, sai Damari ya zumbur ya miƙe tsaye gaba ta zuwa gaban Akila ya karɓi jakankunan daga hannunta, ya juya ya dubi uban ya ce, ya babana, dan me zaka ce a ba su jakankunan su? Dan kawai wannan ya shirya maka labarin ƙarya da ya ce ba rinjaya su aka yi ba, ai ƙarya yake. Domin ko duk mai gudun yaƙi da shi da wanda aka rinjaya ai duk ɗaya suke. Su yanzu ba a nan birnin Habashi suke ba da kuma suka ga mun ci ƙarfin garin da yaƙi suka gudu, ai wannan ma rinjaye ne. Kuma yanzu gashi sun ce ba za su musulunta ba. Saboda haka ni yanzu ban ga wani abin tsawaitawa gare su ba, illa kawai mu gabatar da su zuwa ajalin su. Damari ya ƙara da cewa, kai ni ina mamaki ma da yadda kake nufin maida musu da jakankunan nasu, bayan gashi sun bijirewa musulunci kuma sun wanzu makiya gare ka, kamar yadda ka sha gaya mana sau da yawa cewa sun wahalar da kai a rayuwarka. Saboda haka ya babana, yanzu kawai kai mun izini na sada su zuwa ajalin su.
Jin wannan kalami na Damari sai Maliku Saifi ya dube shi ce, ɗana, hakika kai gaskiya cikin wannan zance naka. Sai dai amma ka saurara, kada kai hanzarin kashe su, domin kamar yadda suka yi ta sabbaba min wahala a rayuwa, su ma ina so na ɗanɗanar da su azaba kafin na kashe su, domin idan na kashe su cikin sauƙi ban ɗauki cikakken fansata ba. Nan yayi umarni da akai Sakardisa da Sakarduna kurkuku a kulle su da nufin sai gobe za a kashe su. Bayan haka kuma ya umarci makera da su kera wani tarko wanda gobe za a ɗore boka nan bi a kansa, ya riƙa datsar jikinsa gaba gaba har su mutu ta wannan hanya. Ba tare da bata lokaci ba nan da na aka kera wannan tarko kamar yadda aka buƙace shi, ana jira gari ya waye Maliku Saifi ya ɗau fansa akan makiyansa. Da abin nan da ake Afasha ta ɗan Iluru yana zaune cikin fushi bisa kin amsa buƙatarsa da Maliku Saifi yayi, da ya buƙaci a yi hawa a tafi zuwa birnin sarkin aljanu Dan Hashu dake can dutsen Kaf, ya aura masa yarsa Dan Hashanatu. Yana cikin wannan hali ko da ya ji Maliku Saifi ya umarni da aka yi makiyansa kurkuku, sai farin ciki da yin hakan, domin hakan shi zai zamo hanyar da zai ja rundunarsa har zuwa can birnin su masoyiyarsa a yi bikin nasa a can kamar yadda yake buƙata. Afasha ta sai kudirce wannan aniya tasa a zuciyarsa, ya haƙuri har sai da dare yayi, jama'a duk kowa ya tafi zuwa makwancinsa. Bayan da dare ya raba sai Afashata ya tafi zuwa kurkukun da Sakardisa da Sakarduna suke. Da zuwansa dab da kurkukun sai ya ɓace ya faku daga idan mutane ya shiga ciki, da ya kusa kaiwa ga ɗakin da suke sai ya bayyana, ya kuma juye zuwa siffan mutum baki bawa, sannan ya gabata zuwa ƙofar ɗakin, ya umarci hannun da ke ƙirjinsa ya buɗe ƙofar ɗakin, da ya buɗe sannan ya shiga. Ko da bokan nan biyu suka gan shi suna zaune ɗaure cikin marurruka, sai suka tambaye shi shi waye shi kuma me ya kashi wajen su. Afasha ta amsa musu da cewa ku sani cewa ni ina daga cikin bayan nan naku waɗanda muke tare da babban musahabu. A lokacin da mutanen wannan sarki suka je can bigiran mu duk suka yanka ƴan uwana, kafin su zo kaina sai ne birgima cikin jinin wani daga cikin ƴan uwana da suka riga suka yanka. Da suka zo kaina sai suka zata sun yanka ne, da na ga sun kama ku sai na tashi na wanzu ina biye da su a baya ban sani ba har suka kawo ku nan garin gaban wannan sarki nasu. Ni kuma sai na shiga cikin mutanen su, ni ma na zauna ba tare da sun gane ni ba, domin yanzu a rundunar su akwai mutanen Habasha iri na baƙaƙe. Afasha ta bai gushe bai ci gaba da cewa na zauna zuciyata ta kuntata saboda ganin ana nema a kashe ku, kuma bani da ikon hanawa. Wannan abu ya girmama gare ni saboda tsananin biyayya da ƙauna ta gare ku. Akwai da na ji sarki yayi umarni da aka kawo ku nan kurkukun sai ni farin ciki, na kuma kudurce a zuciyata cewa ba zan yi sakaci da ku ba. Ba makawa sai na san duk hanyar da zan muna kuɓutar da ku. To shine na bari sai yanzu da dare yayi na saci jiki na shigo domin na kuɓutar da ku. Afasha ta bayan ya gama wannan labari sai kwance musu duk marurrukan da aka daure su da su. Ko da dai bokayen nan suka ji an kwance su sai suka sabi kalami na yabo da godewa Afashata. Afashata ce to yanzu sai ku maza ku fice ku tafi zuwa can tsibirin Saihana, tsibirin wani boka wai shi Jammana da yarsa bokan ya Afaito. Domin waɗannan bokayen su za su iya ije muku sharrin wannan sarki makinku. Jin haka ba musu waɗannan bokaye guda biyu suka sulale suka fita suka kama hanyar tafiya tsibirin Saihana kamar yadda Afashata ya ga musu. Shi ko Afashata ya tura su can ne domin ya kusanta Maliku Saifi zuwa biya masa bukatarsa, domin ku shi wannan tsibiri yana kan hanyar zuwa dutsen Kaf ne. Bayan tafiyar su Afashata ya dariya ya tashi da nufin koma zuwa can bigiran masoyiyarsa. Amma abin da ya gudana ga Maliku Saifi da jama'arsa bayan gari ya waye ya fito fa da jama'arsa duk suka hallara, bayan duk sun yi gaisuwa gare shi sai umarni da aje a fito da makiyansa guda biyu da Sakardisa da Sakarduna daga kurkuku domin ya zartar da hukunci gare su kamar yadda ya niyya. Dogara suka tafi jin kaɗan suka dawo da labarin cewa ai sun gudu, sun duba sama ko ƙasa ko ina a cikin kurkukun ba su gansu ba. Maliku sai fiye matuƙar baƙin ciki da jin wannan labari, ya duba zuwa bokanya Akila da nufin ta binciko masa labarin inda maƙiyansa suka shiga. Nan take bokanya Akila ta baje ƙasa ta zuba alƙaluma ta wanzu zuwa na ɗan lokaci tana duban ƙasar tana nazarinta. Nan duk labarin abin da ya gudana tsakanin Afashata da bokan nan biyu ya bayyana ƙasarta. Kuma ta ga dalilin da yasa Afashata ya aikata haka, dan yana nufin ya ja Maliku Saifi zuwa biyan bukatarsa ne. To da ta fahimci haka sai ta kudurce a zuciyarta cewa cikin bayanin da za ta yi ba za ta bayyana lamarin Afashata ba, saboda gudun kada ya zarge ta, gashi kuma ta gaba da wata mummunan niyya aikata hakan ba. Bokan ya Akila ta ɗauko kanta ta ce ya shugabana, kai sani cewa yawon za a ƙasa ta na gani cewa maƙiyanka jiya da daddare wani daga cikin hadimansu aljanu Shi ya lallabo ya zo kwance su. Yanzu sun tafi zuwa can tsibirin Saihana, tsibirin wani ƙasaitaccen boka wanda ake kiransa da suna Boka Jammana. To kaji, wannan shine abin da na gani a ƙasata. Jin wannan bayani na Aƙila sai sa zuciyar Maliku Saifi ta ɗan sassauta, domin ya samu labarin inda maƙiyansa suka tafi. A wannan lokaci sai shaida mutanen su cewa duk kowannen su ya kasance cikin shiri, domin gobe zai yi hawa su fita su bi sawun waɗannan maƙiya nasu guda biyu, Sakardisa da Sakarduna. Bayan haka Maliku Saifi ya juya zuwa Makalkalu ɗan Saifin Ra'ad, ya ce da shi, ya Makalkalu, kai sani cewa kai a nan zan baka ƙasar ku da kai da mutanenka, ka ci gaba da mulkinka bisa adalci da bibiyar tafarkin da addinin musulunci ya shimfiɗa wajen jagorancin al'umma. Ko da jin haka sai Makalkalu ya ce, ya shugabana, ni na riga tuna na zamo mai biyayya bisa ga duk wani umarni naka, amma batun wai yanzu ka tafi ka banna a nan, sam wannan ba zai yi ba. Anan ba wai ina nufin saba umarninka ba ne, a'a, sai dan kawai ina so kai sani cewa ni yanzu sam ba zan iya rabuwa da kai ba daidai da ɗan wani lokaci ko ya yake, saboda tsananin yadda ƙaunarka ta ɗanfare zuciyata. Saboda haka ni yanzu duk inda zaka shiga a nan duniya ina tare da kai, kuma ina mai fata da roƙo gare ka ya shugabana, ka karɓi wannan hanzari nawa, ka amince ka tafi tare da ni. In ya so ga Waziri Baharu, shi sai ka naɗa shi zama wakilinka a wannan ƙasa tamu. Maliku Saifi ya matuƙa farin ciki da jin wannan kalami na Makalkalu, ya dube shi ce, ya Makalkalu, tuntuni ba tun yanzu ba na gasgata lamarin ƙaunarka gare ni, bana kokonto cikin dukkan wani lamari naka. Amma ka sani cewa ba zai mu tafi baki ɗaya mu bar ƙasar Habasha babu kowa ba, don saboda kada bayan tafiyan mu wasu daga cikin maƙiya su zo su yi wa ƙasar nan dum. Saboda gudun haka ya zamto wajibi mu naɗa wani ya zamo shugaba wanda zai iya kare mutuncin addinin mu daga duk wasu maƙiya da ka iya taso mata. Bisa la'akari da irin sadaukantakarka, gashi kuma kai ne dama ahalin birnin, shi yasa na ga kai kafi dacewa da wannan shugabanci ka tsare ƙasarka. Bai gushe bai ci gaba da cewa, amma game da maganan na naɗa Wazir Baharu, in ka duba sai ka ga ai shi shekarunsa sun ja da yawa, girma ya kama shi. Saboda haka koya zai wannan jagoranci ai ba kamar ka ba. Jin haka Makalkalu ya sake duka gaban Maliku Saifi ya ce, ya shugabana, ba wai ina nufin yin jayayya da kai ba ne, a'a. To tunda Waziri Bahar ya manyanta, to ai akwai ɗansa wanda wannan ɗan nasa shi ma saurayi ne mai raunin shekaru, kuma shi ma ya kasance sadauki ne mai tsananin ƙarfin dantse kamar ni, ana kiransa da suna Mahmud al-Habashi. To shi ai sai ka naɗa shi, domin ku shi ma sadauki ne tsara tsakanin sadaukai. Ba musu haka lamarin ya kasance. A wannan lokacin Maliku Saifi ya naɗa ɗan Wazir Baharu, wato Mahmud al-Habashi, wakilinsa a ƙasar Habasha. Kashe gari Maliku Saifi ya hawa tare da duk jama'ar rundunarsa, suka kama hanya suka tafi da nufin zuwa tsibirin Saihana, wato tsibirin nan da muka labarta muku a baya cewa maƙin Maliku Saifu guda biyu, wato da Boka Sakardisa da Sakarduna, suka tafi domin su riski Boka Jammannar da 'yarsa Bokan ya Amfayatu. A lokacin da Sakardisa da Sakarduna suka isa tsibirin Saihana, sai suka iske Boka Jammannar a zaune, da zuwansu suka sumbaci ƙasa gabansa suka yi gaisuwa. Sannan ya dube sai ya tambaye sai ya ce, waɗannan ku kuma fa daga ina, kuma me kakuna? Boka Sakardisa ya amsa masa da cewa, shugabana Jammannar, kai sani cewa akwai wani sarki daga Larabawa wanda ake kiransa da suna Maliku Saifi ɗan Zizana. Shi dai wannan sarki yanzu babu abin da yake aikatawa illa rushe mabauta wuta da taurari a duniya. Yana haikewa manyan sarakunan duniya, yana rinjayar da su saboda ƙarfin rundunarsa, yana bujiro musu da wani sabon addini daban. Inda a sakamakon wannan mummunar ta'ala tasa muka kulla gaba da shi, muka riƙa umartar sarakuna da su yaƙe shi, amma ina ba mu samu nasara ba. Wanda daga baya sai kuma muka riƙa yaƙasa bisa tafarkin bokanci da tsafi, inda wannan ma ba mu nasara ba, domin ku shi ma yana da manyan-manyan bokaye da aljanu masu taimakon sa. Sakardisa bai gushe bai ci gaba da cewa, shugaba na ƙarshe dai har ma muka gaza, muka kasa yaƙarsa, muka shiga ƙoƙarin kare kanmu daga sharrinsa. Inda kuma duk da haka daga baya turo mana mutanansa suka zo suka yaudare mu, suka mallaki jakankunan bokancin mu, suka kama mu, suka kai mu gabansa. Yasa aka kai mu kurkuku aka kulle mu. Cikin ikon wuta da taurari muka kuɓuta, muka gudu zuwa nan gare ka, domin mun san kai ne kaɗai zaka iya ije mana bala'in wannan sarki. To kaji, wannan shine sababin zuwan mu nan ya shugabana. Ko da Boka Jammanar ya ji wannan labari sai ransa ya mutuka ɓaci da jin cewa ga wani sarki yana kawo bautar wuta da taurari barazana. Ya dube sai ya ce, wannan babu laifi a gare ku, lale da ku, ku zauna nan tare da ni mu jiraci ƙaraso wannan sarkin.
Da sannu za ku ga yadda za ta wakana tsakanina da shi. Na rantse da wuta ma abocin ruruwa, shi wannan sarkin idan muka yi ido huɗu da shi ba zan wanzar da shi rayayye a bayan ƙasa ba, sai na halaka shi. Haka na duk jama'arsa da yake tare da su, ɗayan su ba zan wanzar da shi ba, duk sai na halaka su. Bayan da boka Jammanar ya gama wannan alwashi nasa, sai ga isa bokan ya Amfayatu ta zo wurin da zuwa ta gabata zuwa gaban ubanta, ta sumbaci hannunsa ta gaishe shi. Sannan ta duba zuwa Sakardisa da Sakarduna, ta tambayi uban ta ce waɗannan kuma fa su waye su, daga ina suke, kuma me ya kawo su wannan wuri namu? Boka Jammanar ya kwashe labarin duk abin da yake gudana ga Amfayatu. Ko da Amfayatu ta ji wannan labari sai ita ma ta fushi, fushi mai tsanani, ta ce da uban, ya babana, ai wannan aiki ba ma sai kai da kanka ba, ka banna da su, ni ma na ishi wannan sarkin da duk jama'arsa. Ni zan aikata musu wasu daga cikin makirce makirce na cikin sana'ar bokanci din na halaka su baki da. Jin haka boka Jammanar ya farin ciki ya ce, ya ƴata, ne miki izini ki aikata duk abin da kika so. A wannan lokaci sai bokan ya Amfayatu ta tashi ta koma zuwa farkon wannan tsibiri, ta zauna ta baje ƙasa tana binciken halin Maliku Saifu da rundunarsa. Cikin wannan bincike nata sai labari yawan zugare ta, ta gani cewa Maliku Saifi yana da yawan runduna ta sadaukai da hadimai manya daga sarakunan aljanu da bokai, waɗanda wannan runduna adadinta ba zai ƙididdigu ba. Gana haka sai wannan lamari ya girmama gare ta, ta san cewa tunkarar wannan runduna aiki ne ja. Amma duk da haka bata kare ba, sai kawai ta himmata cikin bokancinta, ta aikata wani sirri cikin sana'ar bokancin, ta bi kusurwa hudun wannan tsibiri ta kafa wannan sirri nata. Shi ko wannan abu da ta aikata ta yi shi ne da nufin duk wanda ya kusanci wannan tsibiri sai wannan sirri ya riƙa feso masa wuta. Sannan kuma ta wakilta aljanu hadimanta da cewa duk lokacin da suka ga ta motsa wannan gunki yana feshin wuta ga duk bakon da ya zo, to su kuma su riƙa jifansa da manyan duwatsu. Bayan bokan ya Amfayatu ta gama aikata wannan aiki nata, sai kuma ta umarci aljanu hadimanta su gina mata wata kubba doguwa, ta hau ta zauna a cikin wannan kubba. Yadda ta kowace ɓarya ka taho ka tunkaro tsibirin kafin ka karaso ta hango ka. Haka dai ta wanzu cikin wannan shiri nata tana sauraron karasowar rundunar Maliku Saifi. Amma abin da ya gudana game da Maliku Saifi da rundunarsa bayan sun shafe wasu kwanaki masu yawa suna tafiya da nufin zuwa tsibirin Saihana, wato tsibirin Boka Jammanar da yarsa Bokan ya Amfayatu. Waisul Qafa da Boka sai Sakana sun gabaci rundunar da tafiya yini ɗaya kamar yadda suka saba. Ai da suka kusanci tsibirin sai Uwaisul Qafi ya jiyo kanshin wannan tsahon da Bokan ya Amfayatu ta sana'anta. Ko da jin haka sai ya sanar da abokin tafiyarsa wato Boka sai Sakana. Sai suka tsaya nan. Uwaisul Qafi ya murza zoban nan na Ziwanul Ajaibi. Nan take rumfuna na tanti suka bayyana suka zauna suna sauraron karasowar runduna. Can zuwa dab da magariba runduna ta ƙaraso, ko da Maliku Saifi da jama'ar rundunarsa suka ga rumfunan nan na Siwanul Ajaibi sai suka fahimci lalle akwai wani abu a gaba, sai suka sauka nan. Waisul Qafi da Boka sai Sakana suka gabato zuwa gaban Maliku Saifi, suka gaisuwa suka shaida masa cewa akwai wani ɗan tsayi nan gaba kaɗan, domin a halin yanzu mun kusatar da tsibirin nan na Saihana. A wannan lokaci sai Maliku Saifi ya duba zuwa Musabiqul Layyar ya ce, ya Musabiqu, yanzu na nufi gare ka da ka tafi zuwa wannan tsibiri na waɗannan bokaye, ka yo mana leƙen asiri, ka samo mana labarin wannan irin dako ne wanda suka aikata ɗin nan, kuma ka gano mana irin shirin su gare mu, domin na san wannan aiki ba zai zama mai wahala a gare ka ba, saboda na san kai ma abocin yawan hila ne da dabarun satan labari da duk wani shiri boyayye. Musabiqul Layyar ya amsa da cewa na ji, da sannu zan zo maka da wannan labari kamar yadda ka buƙace shi. Nan take Musabiqul Layyar ya tashi ya kama hanya ya tafi da nufin zuwa tsibirin Saihana ya sato labari kamar yadda aka umarce shi. Yayi ta tafiya har sai da ya kai dab da tsibirin. Can kuma bokan ya Amfayatu tana zaune a wannan kubba tata, sai ta hango Musabiqul Layyari. Ko da hango shi sai ta kama binciken halin sa bisa tafarkin bokanci. Nan da nan labarin sa yawan zugare ta, ta gane dan leken asiri ne daga rundunar Maliku Saifi. An turo shi ne ya zo ya ga sirrin su. Da ta fahimci haka sai ta dakatar da wannan dako nata ya daina feshin wuta. Ta kuma hana hadimanta aljanu da kada su jefe shi, su bar shi ya karaso. Musabiqul Layyar bai gushe ba yana ta tafiya har sai da ya zo dab da tsibirin. Da zuwansa sai kawai ji an kama shi an yi sama da shi. Bai aune ba sai kawai ganin sa ya a zaune gaban bokan ya Amfayatu. Bokanya sai ta tambaye shi tace, kai kuma wannan daga ina, ko me kaka nan? Masabiqu ya amsa mata da cewa ya ke wannan shugaba mai girma, ni ba wani ba ne, maharbi ne kawai, ina yawan farauta ta ne cikin daji, sai hanya ta ɓace min har na zo nan.
Ai Masabiku bai ma kai ƙarshen wannan zance nasa ba, sai bokan ya ta daka masa tsawa tace, kai kada ka tsawaita min da zancen ƙarya. Shin ba kai ne Musabiqul Layar ba, wanda sarkin ku ya turo ka ka gane masa sirrin? Ko ji kake ban san ka bane? To kai yanzu gashi ka shigo hannuna, kuma ba za ka tsira ba sai na halaka ka, kuma na halaka shugaban naku da duk sauran jama'a su baki ɗaya. Nan take bokan ya amfaya ta sa aljanu suka ɗore Masabiku, ta umarce su da su ɗauke shi su tafi da shi can wurin ubanta Boka Jammannar da ke can tsakiyar tsibirin, su shaida masa cewa gashi nan yana ɗaya daga cikin rundunar Maliku Saifi ta fara kama shi, ya kulle shi a kurkuku. Sai ta kama duk manya daga rundunar da shi kansa Maliku Saifin, sannan su kashe su baki ɗaya su wuta layya. Suka aikata haka kamar yadda ta umarce su, suka kai Masabiku gurin Boka Jammandar, ya kulle shi a kurkuku kamar yadda 'yar tasa ta ambata. A wannan lokaci kuma bokan ya amfayatu ta riƙa rayawa a zuciyarta tana cewa haƙiƙa rundunar wannan sarki tana da matuƙar yawa, wanda ya kasu gaba ɗaya a rinjaye su abu ne mai wahalar gaske. Sai ta yanke shawara a zuciyarta cewa yanzu abin da yafi ta yaudaro shi sarkin da dabara ta kama shi ta halaka shi, yadda idan mutanansa suka ga ta kashe shi zuciyarsu za ta yi rauni, ta karaya, ta samu ikon rinjaya su baki ɗaya. Bokanyar sai ta sabi yaudara da makirci, ta yi wani siddabarin bokancinta, ta juye kamanninta zuwa kamannin Musabiqul Layari, ta sako daga wannan kubbata ta kama hanya ta nufi sansanin Maliku Saifi. Ta yi ta tafiya har sai da ta isa sansanin babu wanda ya gane ta. Duk suna zaton cewa Masabiqu ne ya zo da labari. Da zuwan ta sansanin sai ta gabata zuwa gaban Maliku Saifi ta gaisuwa. Maliku Saifi da duk jama'ar da suke wurin babu wanda ya gane ta, duk suna zaton Masabiqu ne. Maliku Saifi ya dube ta ya ce, ya Musabiqul Layari, ya ka samu mana labarin? Ta amsa masa da cewa shugabana, wannan tafiya ta kam an dace, domin ku ne wata dabara na kauce wannan dako, na tafi har sai da na kai ga wannan tsibirin, na kuma gano maka duk sirrin waɗannan bokayen. Bayan kuma na gano sirrin nasu, na kuma ɓata duk wannan dako da suka aikata, yanzu hanya lafiya. Saboda haka yanzu ni nufi na ka tashi mu tafi mu bi ni da kai mu koma zuwa wannan tsibiri ka hallaka waɗannan makiya naka, domin yanzu duk na baro su suna kwance suna bacci. Tun wannan magana ta kafin Maliku Saifi ya mai da martani ga wannan kalami nata, sai Damari ya gabato ya dubi bokanya amfani ce, ya Masabiku, yau kuma tunda dai ka bata wannan dako da suka aikata, to me kuma abin gaggawa da za ku tafi yanzu ku biyu? Ai ni ina ganin yin haka ba shi da wata fa'ida. Kawai ai mu bari har zuwa wayewar gari sai mu dunguma baki ɗaya mu tafi mu yi dum akan mukin mu. Din wannan magana ta Damari sai Maliku Saifi ya ce, haƙiƙa ya Damari ka zo da magana mai ma'ana, yin hakan kam shine mafi dacewar lamari. Mu bari zuwa goben tukuna. Amma bokan ya amfani tukwa, wannan shawara ta Damaru ba ta mata daɗi ba, domin ko ya warware mata shirinta. Ta kuma yin duba zuwa manya-manyan bokayen da suke zaune gaban Maliku Saifi, sai ta nadama da wannan zuwa nata cikin rundunar. Ta san cewa lalle ta je kanta, ko yaya suka gane ta to ita ta kare. Kuma gashi ba ta da sukunin aikata wani bokanci da za ta kuɓutar da kanta. Haka ce ta zulmi da fargaba har zuwa gabanin asuba. Nan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi a Jaibi na uku, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku huta lafiya.